Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunda Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci duniya har izuwa yau, mabiya addinin Musulunci ba su gushe ba suna ganin baƙon abu na zalunci da musgunawa da tursasawa tare da aibantawa da muzanta da duk abin da zai iya rage musu kaifin riko da addininsu ko ya sa su saki addinin gaba ɗaya. A wani lokacin sukan fuskanci makirci da yaudara da salo daban-daban don a ga an raba su da addininsu. Ta duk irin wannan zagon ƙasa da ake wa addinin Musulunci, shin an ci nasarar kai addinin Musulunci ƙasa kamar yadda maƙiya suke yi? Masu magana na cewa wato ko sara da sassaƙa ko baya hana gamji toho. Wannan shine abin da ya shafi wato ko addinin Musulunci, shine halin da Musulunci yake a ciki tun daga lokacin da Allah Subhanahu wataala ya fara aiko da manzanni zuwa yau. Ka karanta Alƙur'ani mai girma ka ga yadda annaba suka yi gwagwarmaya da sa'insa da mutanensu, da irin ɗauki ba daɗin da aka yi, da irin taron dangin da suka yi don su ga bayan waɗannan annabawa, su ga bayan da'awarsu, su ga bayan musulmai. Ƙarshe dai Musuluncin shi ke nasara. Wannan cincirin dodonan taron dangin na banza, Ubangiji Subhanahu wata'ala sai ya tarwatsa shi. Sheikh Isa Aliyu Pantami hafizahullahu ta'ala ya yi mamakin yanda wato duk irin cin saɓular da ake wa addinin Musulunci, amma a duniya babu wani addini da yake kai addinin Musulunci haɓaka. A cewar malam, irin ƙalubalen da Musulunci yake fuskanta da irin muzantawa da tsana da tsangwamar da ake wa musulmai, Musulunci da musulmai, ba in ba addinin Musuluncin ba, ba wani addini da za a yi wa irin wannan taron dangin, a yi masa irin wannan tagomashin na rubdugu na ganin an ga bayansa, kuma wai ya ci gaba da ci gaba. Babu wani addini da zai iya wannan nasarar.
Duniya babu addinin da ke bunƙasa kamar addinin Musulunci, kuma wallahi babu addinin da ake yaƙa duk duniya irin Musulunci. Babu wani addini. Ni dai ban ga yadda za a yi wa wani addini yanzu a duniya kashi 50 cikin 100n yaƙin da ake wa Musulunci kuma ya zauna lafiya ba. Dukkan Musulunci, dukkansa, duk duniya babu addinin da ya kai Musulunci adalci. Ana tilasta makiya da kuma waɗanda ke sauraron kafofin labarai a ce musu wai Musulunci ba adali ba ne. Duk duniya babu addinin da ya san darajar jini, jinin ɗan adam irin addinin Musulunci. Ka gaya mun addinin da saving ran ɗan adam ɗaya ya zama daidai da saving al'umma gaba ɗaya. Za ka da misali.
وكتبنا عليه من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
من أجل Wannan cikin Suratul Ma'ida aya ta 32, misali ne kawai ƙwaya ɗaya a cikin misalai da dama. In banda Musulunci, babu wani addinin da ke da wannan ka'ida a yanzu a bayan ƙasa na kashe rai guda ɗaya yana daidai da kashe al'umma gaba ɗayanta, ko kuma kuɓutar da rai guda ɗaya a wurin Allah kamar kuɓutar da al'umma ne. In banda Musulunci, wani addini ke da wannan tsarin a yanzu? Amma duk da haka ana so a nuna Musulunci bai damu da jini ba, Musulunci baya kare jini. Saboda me? Saboda haka duniya take so ta bakantar da addinin Musulunci da kyansa. Babu addinin da a duniya za a yaƙe shi kashi 50 cikin 100n yaƙin da ake wa Musulunci yanzu ya tabbata. Akwai wata ƙasa daga cikin manya-manyan ƙasashen duniya, ba sai na kira ƙasar ba, kawai zan ba da misali ne. Wani bawan Allah kawai me ke faruwa, sai ya ga kare yana ƙoƙarin halakar da Wata yarinya karama yana yagan naman jikinta. Ya zo ya kama karen da kokuwa, ya kubutar da yarinyar da ranta, aka kai ta asibiti, kuma Allah ta'ala ya sa ta yi survive.
Haka wannan magana take ta malam. Idan muka duba za mu ga cewa a yanayin da ake cikin yanzu, misali a wannan lokacin, duk inda ka ji ana kashe-kashe a duniya, za ka ji musulmai ake kashewa. Ko dai wasu manyan ƙasashe su yaƙe su da sunan cewa 'yan ta'adda ne, ko da ku a ce a waƙe ba su yi ta'addancin ba, ko wasu ɓata gari aka samu a cikinsu, sai a je a riƙa mai kan mai uwa da wabi, ko kuma a amfani da wata ƙabila a fake da wani rikici na ƙabilanci a soka maganar addini a ciki, nan ma a je a ta kashe mutane kamar da yake faruwa a Filistinu, wanda duk wanda ya duba tarihin rikicin Isra'ila da Filistinu ya san cewa rikici ne da ya samo asali daga fitinar ƙabilanci, duk da yake abin ya shafi addini kam. Fitina ta ƙabilanci asalin gurin nasu ne, kuma Yahudawa suka shiga, kuma ake so da ƙarfi da yaji sai an wato ko nuna cewa Yahudawa su ne mamallaka wannan guri, waɗanda kuma duniya su da kansu su san cewa su ɗin ci rani suka je wajen, kuma ba su ci nasarar mamayar wajen ba sai da suka yaudari wato ko shugabanni da mazauna gurin ta hanyar ƙoƙari su nuna su na gari ne. Suka yi ƙoƙari suka siye mutane, suka dinga yin abubuwa dai kala-kala na yaudara. Daga baya bayan kuma an ɗan saki jiki da su, sarakuna na wannan lokaci sun ba da dama sun zauna a Filistin, sun samu zama, sai kuma abin ya kai ga wato ko sun fara zagon ƙasa, har sai da suka zo kuma suke da'awar suke da ƙasa. Haka kuma idan ka duba irin abin da wasu 'yan ta'adda ke yi na zub da jinanan mutane a ƙasar mu Najeriya, wasu ƙasashe da na musulmai, duk za ka ga cewa musulmai dai su ake kashewa. Babu wata ƙasa a duniya da za ka iya ba da misali da ita ana zub da jinanan mutane, insha Allahu ta'ala, face ka samu mafi yawan mutanen wannan ƙasar musulmai ne, kuma a yankin musulmai ɗin ake wannan cutarwa ɗin. To haka ɓangaren ɓata suna kuma, kowane lokaci ba dare ba rana ɓata musulunci suna ake, a faɗi miyagun kalamai ga shi kansa fiyayyen halitta, a taka ƙur'ani ko a katsa kashi da shi da dai abubuwa munana. To duk wannan zai iya sawa mutane su ji fa ba wannan addinin da gaske ne da ba a mai haka ba. To amma kuma Allah da ke addinin sa ne kuma addinin gaskiya ne, shi ya san ta inda yake nuna wa mutane masu neman gaskiya cewa wannan shine addinin gaskiya. Kullum tuttuɗowa ake yi ciki. Za mu ga musulunci, shiga musulunci ba magana ba ce ta wani can a gefe musulunta shi kaɗai, a'a, magana ce ta ana iya samun mutum 40, 50 sun musulunta. Ana iya samun mutanen gida gaba ɗaya sun musulunta, kai ana samun fastoci manya-manya suna musulunta, bal ma har da waɗanda da su da mabiyansu coci guda su zo su karɓi addinin musulunci. Kwanaki akwai wani biki da aka yi na musuluntar wasu fastoci kimanin mutum 42. Fastoci ne gaba ɗaya suka shigo cikin addinin musulunci. To don haka wannan magana ta Dr. Isa Ali Pantami haka take. Ba shakka addinin musulunci ya zama zakaran gwajin dafi a wannan duniya ɗin. Wanda yake neman gaskiya to zai karɓi addinin musulunci ba tarsasawa ba matsantawa. Addinin musulunci addini ne na zaman lafiya da lumana, saɓanin yadda maƙiyansa suke ƙoƙari su liƙa masa. Shi kansa Dr. Isa Ali Pantami ya ga ƙalubale akan kujerarsa ta minista a halin da ake ciki yanzu, yana kan ganima. Ba komai janyo masa wannan tsangwamar ba sai dan kasancewarsa musulmi. Jiya jiya nan nake ganin wani rubutu da ainihin wani ɗan uwa yayi a Facebook cewa Dr. Bashir ne yana magana akan irin makircin da ake wa wani daga cikin, wato wala'alla shine shugaban makarantar horar da 'yan sanda ta Wudil. Ana ta kunna masa wuta, Kiristocin kudu suna ta kunno masa wuta, wai ya sha ruwa, ya shirya shan ruwa a cikin wannan makaranta, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi bikin sallah, ya yi abubuwa dai na musulunci. Suna zargin dan me zai yi haka, wato suna ganin za a musuluntar da abin. Ka duba fa a arewa, a society na musulmi, su kuma suna daga kudu, amma ba su ƙyale mu ba, suke ƙoƙari sai sun kunno wuta saboda tsananin adawa. Ba saurari clip ɗin Dr. Bashir ba, amma zan bincika a kai in na same shi, da yiwuwar za mu yi shiri a kai a Ta'alim insha Allahu ta'ala. Wanda wannan katsalandan ɗin mu ba mu isa mu musu ba, mu aje kudu a ce ko menene, a ce wani ɗan sanda ko wani soja ko ma menene shi kai, ko da shugaban ƙasa ne ko gwamna ya shirya wani abu na Christmas, ba wani wanda zai fito ya ce ai dan me yayi. To amma su suke da bakin magana, su suke da faɗa aje, mu ba mu da bakin magana, ba mu da harshen magana, saboda an fi ƙarfin mu, an danne mu. Sannan manyan mu sun nuna su ma matsorata ne. Allah Ubangiji ya kyauta, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. To da wannan ne nake kiran ƴan uwa musulmai, wanda Allah ya datar da wannan addinin ya riƙe shi da kyau. Domin kuwa ranar gobe alƙiyama Allah ba zai karɓi wani addini ba sai wannan addinin. Duk wani addini da za ka yi to zai kai ka wuta ne. Idan ka je wa Allah babu shi wannan addinin, to wuta za ka tafi. Saboda babu wani addini da yake kira da abota Allah shi kaɗai, a nisanci shirka, a yi biyayya ga annabawa gaba ɗaya da Allah ya ko, sai addinin musulunci. Duk wani addini da za a baka za ka samu ko dai haɗa da shirka. Kiristoci suna cewa Isa ɗan Allah ne, Maryam matar Allah ce, Yahuda suna cewa Uzairu ɗan Allah ne, pagans suna cewa babu Allah. To kaga kenan duka hanyoyi ne da za su ɓulle da mutum zuwa ga wuta. Amma musulunci shi zai tabbatar maka da cewa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya cikin uluhiyarsa da rububiyarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ba mu imani na gaskiya, ya kuma rayar da mu a cikin imani, ya matar da mu da imani, tashe mu da imani na gaskiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.